Taron masu ruwa da tsakin akan sha'anin tsaro an gudanar da shi ne da nufin ɓullo da matakan da suka kamata waɗanda za su taimaka wa jami'an tsaro wajen bayar da wadatacciyar kariya ga gine-gine da kuma kayayyakin hukuma daga ayyukan ɓata gari. Har ila yau, taron ya tattauna muhimman abubuwan da suke haifar da ƙalubale da kuma kawo tangarɗa waɗanda suka shafi al'umma tare da lalubo hanyoyin magance su. Akasarin waɗanda suka yi jawabi a wurin taron sun bayyana irin haƙƙin da ya rataya a wuyan jami'an tsaro na kare lafiya da dukiyoyin al'umma, tare kuma da daƙile duk wani yunƙuri na ta'addanci akan kadarorin hukuma saboda a gujewa kassara tattalin arzikin ƙasa.
An umarce mu da mu shirya wannan taron domin mu haɗa duk masu ruwa da tsaki akan harkar tsaron ƙaddarori na gwamnati. Mun haɗa su kuma an tattauna. Insha Allah wannan zaman, abubuwan da muka tattauna, muna kyautata zaton za mu bi su har ƙarshe mu tabbatar da cewa an samu nasara.
Haka kuma sun bayyana muhimmancin haɗa kai a tsakaninsu wajen tabbatar da hana ɓata gari kawo cikas ga harkokin tattalin arzikin ƙasa ta hanyar yaƙi da masu ɓata kayan hukuma, ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma masu cin zarafin jama'a. Mahalarta taron sun kuma tattauna tare da amincewa da kafa wani ƙwaƙƙwaran kwamiti na jami'an tsaro da za a rataya wa alhakin tsara yadda za a gudanar da wannan aiki. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.